Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marurin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Cewa ma saman benci ta koma ta zauna a ƙofar gidansu da ke bakin titi, tana kallon wulgawar motoci, iska mai daɗi na kaɗawa. Ta yi nisa cikin tunanin Muhsin, sai murmushi take yi. Haka kawai Allah ya ɗora mata ƙaunarsa a zuciyarta. Ranar farko da ya fara ajiye mota a gaban shagon su, yana tare da wasu mata wanda babu tantama family ne, saboda tsantsar kama da suke yi duka. Bai shiga kasuwa ba, amma ya sauke gilashi yana magana da su. "God of Israel" shine kalmar da ya fito daga bakinta. Kacokan hankalinta ya koma kansa har ya kammala magana da su, ya rufe gilashin ba tare da sun yi ido huɗu ba. Idanu ta kafe motar da shi tana jinjina irin kyawun fuskarsa, duk da dogo ne sosai siriri kamar ka bushe shi ya faɗi, amma akwai kyawun fuska musamman na idanu. Kusan mintuna 30 suka fito da mai baro yana ɗauke da kaya niki-niki, alamar sun gama siyayya aka nufi motar da shi. Cikin 'yan matan ta ji wata na faɗin, "Ya Muhsin, ba mu samu ya gushin ba," cikin sigar zolaya take magana. A guje ciwo ma ta iso wurin su tare da tsintar kanta tana farta, "Anti, na egusi you wan buy? Muna sayar da egusi da crayfish da kuma mixed spices." Tana magana tana risinawa, abinka da 'yan mata masu ji da kansu da mugun son girma, sai suka mai da kallon su wurin Muhsin. Hannu ya saka aljihu ya fiddo 'yan 500-500 guda huɗu ya bata. Risinawa ta yi ta amsa tana godiya. Tunda take maganar har ta koma shagon su, kallon suran jikinta yake yi yana limshe idanu cike da sha'awar su. Da sauri ta haɗe musu gaba ɗaya. Ta niƙa ta zuba a leda guda biyu ta nufi wurin motar ta bas tana godiya. Kusan kullum sai ya zo sayan agusi na 2,000, amma 4,000 yake bayarwa. Tun mama cewa na tsoronsa har ta saki jiki akan tausayinsu kawai yake ji, saboda babu wani dogon sakin fuska ko magana a tsakaninsu da Chioma. Bare ta yi tunanin ko son ‘yarta yake yi. Da ya iso gaisuwa ne kawai, sai a haɗa masa a miƙa ya biya kuɗin, shikenan ya tafi. Kusan mintuna 30 Chioma na zaune a ƙofar gidan tana zancen zuci. Sai Oji ne ya karkare girkin daren, ganin dare na yi ta dawo ciki, har lokacin mamansu bata ci abinci ba, tana sharar hawaye. Ita ma bata fita kan abincin ba, ta watsa ruwa ta haye babban katifar su tare da janyo ɗan ƙaramin wayarta. Ta shiga yin game kafin bacci ya ɗauke ta. Ihun kuka sosai ne ya tashi Chioma daga dogon baccin da take yi. Papansu ne yake dukan mamansu iya ƙarfinsa kamar ya samu namiji ɗan uwansa. Da gudu ta nufi ɗakin iyayen nasu inda ta samu Oji riƙe da pafan yana faɗawa mamansu ta gudu. Jini ke fita ta baki ta hancinta alamar ya mata rauni, tana zaune a ƙasa ta kasa tashi sai faman kuka take yi. Tallafa ta ciwo ma ta yi da ƙyar tana jan ƙafa in a serious pain har ta zauna a saman kujera. Papa daga cikin ɗaki yana ta faman zage-zage yana faɗin wannan kuɗin nasa ne kuma ya ɗauke su duka ya je ya kashe, don haka sai ta yi abin da ta ga dama, kuma idan ta sake maganar kuɗin nan zai kashe ta ne kuma ya kashe banza, muguwar mata kawai. Ya ci gaba da faɗin nan ba daɗewa ba zai auro mata ta biyu su yi tafiyarsu, in ya so su su kashe kansu. Daga harshe mama cewa mata ita ce, "To sai me idan ka ga dama ka auri mata miliyan ma, kashe ka za su yi a banza wallahi. Ka yi tafiyar ka kawai, mu mu ci gaba da rayuwar mu cikin sauƙi. Insha Allah sai Allah ya saka mana wannan wahalar da kake ba mu." Cikin matuƙar bacin rai cewa mata katse ta da faɗin, "Mama, don Allah ki daina faɗin hakan. Me yasa kike faɗin haka ne? Kawai dan ya ɗauki kuɗin, dan Allah ki ƙyale shi." Mari mai lafiya mama ta sauke wa Chioma a kumatu tare da turo ta ƙasa daga saman kujerar ta ce, "To ai ga ki ga baban naki nan, maza ki je ki bi shi. Na tsane ku ga baki ɗayan ku, ba kya tausayi na, ba kya ƙauna ta Chioma. Idan na mutu a wannan halin ke ce sanadi, ba zan yafe miki ba." Haɗe kanta da gwiwa ta yi tana kuka cike da ƙunar zuciya, kwata-kwata ba ta son irin wannan tashin hankalin da iyayen nata suke yi. Tun tana da shekaru 6 take ganin irin wannan rayuwar a gidansu. Ta san tabbas papansu na violate right na mamanta, amma ya za su yi tunda ba shi da niyyar gyara halayensa? Don ranar tashin hankali ne tsantsa a gidan nasu har asuba, inda Chioma ta yi ta addu'a kamar yadda ta saba, sannan ta wanke fuskarta. Tashin mama ta shiga yi wai ta tashi ta yi addu'a, amma ta share ta saboda har lokacin fushi take yi da ita. Wani ikon Allah sai ta kasa motsa kafarta wanda ta kumbura sosai.
Oji kam tuni ya kama sabgar gabansa. Dama ya san aikin da yake yi da safe kafin ya wuce makaranta. Papa na ta sharar baccin asara har cewa ma ta gama share gidan, ta ɗaura musu abin kari, mama na inda ta barta. Doya ta dafa musu, sai ta yi musu miyar jajjage ta manja, ta kawo wa mama, ta ce, "Mama, don Allah ki ci abincin nan, zan samo painkiller ki sha." Ɗauke kanta ta yi zuwa wani gefen, kuka ciwo ma ta fashe mata da shi, ta ce, "Mama, kin san yana son ki sosai, ba na son ganin ki cikin damuwa, amma abin da kuke yi ne bai dace ba, ki yi haƙuri ki ci abincin." Ba dan taso ba ta kai hannu cikin plate ɗin, amma sai ta kasa ɗagawa saboda azabar raɗaɗi da yake mata. A lokacin ne ciwo ma ta lura da kumburin da ke hannunta da kuma ƙafarta da fuskarta, ta ce, "Sannu mama, kada ki damu, zan baki da hannuna, idan kin gama sai mu je asibiti a duba lafiyarki." Kai ta gyaɗa mata, sannan cewa ta fara bata abincin a baki tana taunawa a hankali kamar mai cin magani. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu, kowace da abin da take tunani a cikin zuciyarta. Oji ne ya katse shirin ta hanyar yi musu sallama zai wuce makaranta. Mintuna kusan 30 ta kammala bata abincin tare da taimaka mata ta gyara jikinta. Sannan ta fito ƙofar gidan tana neman abin hawan da zai kai su asibiti. Ba a jima ba mai adaidaita ta yi sauke wasu mata, sannan ta yi masa bayanin asibitin da zai kai su. Cikin gidan ta dawo a gaggauce, ta riƙo mamansu za ta fita, sai ta ƙure ta da kallo ta ce, "Chioma, kin san dai ba a kyauta za a duba ni ba ko? Kin fi kowa sanin ban kwana da ko sisi a jikina ba, ta ina za mu fara idan mun isa asibiti?" Murmushi ta ce, "Kar ki damu mama, akwai wasu kuɗin a wurina za su kai 2,000, ina ga za su isa, sai mu yi manage." Kallon tuhuma ta bita da shi ta ce, "Ina kika samu kuɗi har 2,000, Chioma?" Alamar ɓacin rai ne ya bayyana akan fuskarta domin ta san sarai mamansu na da kula sosai akan tarbiyyarsu. Ta ce, "A dama wanda ke neman auren Hadiza ne suka zo tare wuri na jiya, ina waje a ƙofar gida muka gaisa, sai ya bani kyautar tuke ɗin." Ta faɗa mata hakan ne saboda kawai ta san kaf garin nan ba ta da wata aminiya mafi kusanci da ita irin Hadiza. Tun primary school ajin su ɗaya har zuwa secondary school komai a tare suke yi. Duk da ba unguwarsu ɗaya ba, tun mama na kalubalantar amintakar su saboda bambancin addini har ta gaji ta zuba musu idanu, saboda Hadiza 'yar gidan mutunci ce, akwai tarbiyya da ganin girman na gaba da ita. Bata sake furta komai ba, ciwo matan riko ta har ƙofar gida suka shige a daidaita sai General Hospital. Isan suke da wuya ta nufi inda ake buɗe fayil, aka buɗe wa mama, suka shiga bin layi saboda sun yi latti, akwai marasa lafiya da dama, gashi likita guda ɗaya ne ke duty. Kusan awa ɗaya can kafin daga bisani aka kira su ofishin da ake ganin likita. Mama ta yi bayanin yadda take ji, likita ya saka aka auna blood pressure ɗinta wanda ya hau sosai. Ya duba raunukan da ta samu, aka umarci nurse da ta yi mata dressing a wurin. Sai magungunan da ya rubuta da shawarwarin da ya bayar, ana so akalla ta samu sati 2 masu kyau tana hutawa ba tare da shiga wani damuwa ko aikin wahala ba, illa ta ci abinci mai kyau, ta sha magungunan ta kwanta ta huta. Magungunan suna da tsada ainin, kawai alluran kashe raɗin ciwo aka sami saboda babu isassun kuɗi. Haka suka nufi gida. Ko da suka dawo, Papa ya cika wandonsa da iska, wanda dama halinsa kenan, baya yi ne a gida, bacci ne kawai ke kawo shi. Da ya tashi zai gyara jikinsa ya fice sai wani daren kuma. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke mama. Ciwo ma ta yi tagumi tana tunanin inda za ta samo kuɗi har 7,000 na sayan magungunan da aka rubuta, wanda yau ya kamata a ce mama ta fara shan su. Wayar hannunta ta juya, wanda duk tsadarsa iyakacinsa 2,000 saboda ƙarama ce sosai. Babu halin ta fita shago ta bar mama a gida ita kaɗai cikin wannan hali. Idan ma rumfar ta je, ai kuɗin ba zai wuce 1,000 zuwa 2,000 ba. Dama idan Muhsin ne ya zo suke samun alkhairi, amma anya kuwa zai zo a yau tun da jiya ya zo? Tunani kala-kala ta rinka yi har rana ta buɗe sosai, yunwa ta fara addabarta, sannan ta ɗaura musu girki da zummar idan Oji ya dawo ya wuce kasuwa ta ci gaba da kula da mama. Zuwa ƙarfe 2 ta kammala girkin har ta gyara gurin ta watsa ruwa, sai ga Oji ya dawo. Ganin mamansu na sharar bacci yasa ya dubi Chioma cikin sigar damuwa ya ce, "Sista, me ke damun mama?" Murmushi ta yi masa ta ce, "Babu komai, mun je asibiti dai bayan tafiyarka, kawai BP ɗinta ne ya hau. Sai kuma cututtukan da ta ji aka yi mata dressing, tana buƙatar hutu isasshe da kuma magunguna har na naira 7,000." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Duk papa ne ya janyo mana wannan masifar, muna zaune lafiya. Yan tsakani da Allah kullum sai ya saka mu a cikin damuwa. Yanzu ina za mu samu 7,000 tunda ya kwashe kuɗin duka?" Ɗan jim ya yi sannan ta ce, "Yanzu abin da za a yi, ka ci abinci ka wuce kasuwa, sai mu ga abin da Allah zai yi. Ni zan sayar da wayar nan tawa. Idan ka dawo sai mu haɗa kuɗin mu gani, ko da zuwa dare ne sai ta fara shan magungunan."
Shiru ya yi ɗan lokaci, sannan ya shige ɗakin ya sauya kaya ya dawo, suka ci abincin tare, ya yi mata sallama ya nufi kasuwa. Bacci mai nauyi sosai mama ta yi, daga bisani ta farka da alama ta samu ƙarfin jiki ba kamar lokacin baya ba. Wanka ta gabatar, sannan Chioma ta yi mata sannu, ta zuba mata abincin ta ci, nan take tambayar ina Oji. A taƙaice ta faɗa mata yana kasuwa. Ta ce, "Ni ma yanzu zan fita gidan su Hadiza. Zan tafi a samu ko rabin magungunan ne a saya ki fara sha." Ta ce, "Chioma, amma kin san yau Ash Wednesday, ya kamata ki tafi church ki wakilce ni a yi rendering service ɗin nan da ke." Ta ce, "Mama, ba ki da lafiya, saboda haka a haƙura da wani service sai kin warke. Bayan nan ai kowane shekara kina zuwa, yanzu ma lalura ce. Idan na tafi wane ne zai kula da ke? Zan je sai na dawo kawai, kin ji?" Sakin baki ta yi galala tana kallon Chioma, domin sarai tana lura da take-takenta duk kwanakin nan ba ta son zuwa church. Fitar Chioma ƙofar gida ya yi daidai da tsayuwar motar Muhsin, wanda ya sanya jin faduwar gabanta ya tsananta. Oji ne ya fito daga gaban motar ya nufo ta ya ce, "Sister, ogan nan ne da ke zuwa sayan egusi ya zo bai ganki ba, ya tambaye ki kina ina. Na faɗa masa abin da papa yi wa mama har rashin lafiyar mama, shine ya ce in kawo shi ya duba jikinta." Duk da tana mararin ganin sa, amma ranta ya ɓaci ainin da jin tonon sililin da Oji ya yi musu a wurin stranger. Ta ce, "Haba Oji, me yasa za ka yi haka? Me ke damun ka ne za ka kwashe sirrin gidanmu ka faɗa wa wani bare can daban?" Muryarsa ta tsinkaya yana faɗin, "Ke yan mata, ba wai ke na zo gani ba, kawai na zo ne domin na kyautata wa family ɗinku. Don haka ina so ki faɗa wa mama na zo na duba jikinta ne." Kunya da haushi da baƙin ciki ne ya baibaye zuciyarta, wato ma ba saboda ita ya zo gidan ba kenan. "Sorry," ta furta a kasalance. Sannan ta yi masa jagora suka nufi cikin gidan, inda ta bashi benci ya zauna, ta shiga ta sanarwa da mama zuwansa. Jiki na rawa ta yunkura ta taso, sai washe baki take yi. Ta ce, "Sanda zuwa oga, sanda kulawa, mun gode sosai. Allah ya saka maka da alkhairi." Murmushi ya saki ya ce, "Haba mama, ba sai kin gode min ba, ai ni ma kamar ɗa nake a gurinki, an zama ɗaya. Ya jikin naki yanzu?" Ta ce, "To, akwai sauƙi sosai, magungunan ne dai ba a samu an siya ba har yanzu." Ya ce, "Eya, idan babu damuwa a bani takardar magungunan da tafi da Oji sai a siya ya dawo da su." Chioma da ke zaune a gefe kamar baƙuwa ta zuba masa idanu. Mama ce ta harare ta ce, "Village girl, haka ake tarban visitor a garin ku? Babu ruwa, babu abinci. Idan kin ga dama ki kawo takardun." Sumi-sumi ta shige ta ɗauko kofi da ruwan pure water leda biyu a saman plate ta ajiye a gabansa. Sannan ta bashi takardar. "Thank you," ya furta a hankali. Idanuwansa ƙuri'a kan takardar yana dubawa. Miƙewa ya ce, "Mu tafi my friend, sai ka dawo da maganin ko?" Godiya sosai mama ta yi masa har ya fice. Ciwo ma dai mamaki ne ya cika ta. Fada sosai mama ta rufe ta da shi akan irin tarbar da ta yi wa Oga Muhsin. Ba ɗauki lokaci mai tsayi ba sai ga Oji ya shigo da leda babba, sai katan na Swan Water ya ajiye. Ya koma ya ɗauko katan na lemo ya dawo ya ajiye, sannan ya koma ya ɗauko leda kayan fruit da wani madaidaici na magunguna. Ya ce, "Ga su nan mama, ya ce a kawo, yana sauri ne, amma zai dawo ko an jima ko gobe ya ƙara duba jikin naki." Addu'a sosai mama ta kwarara masa, aka baje ana ta ciye-ciye, sannan ta sha magungunanta. Daren ranar Chioma ta tsala wanka, ta sha kwalliya a cikin rigar ta iya gwiwa mai hannun vest, sai zuba kamshi take yi tana tsumayen zuwan Muhsin. Amma shiru. Tun tana duba agogo har ta gaji, cike da jin haushin kanta ta sauya shiga zuwa kayan bacci ta kwanta. A ranar Papa bai dawo gida ba, wanda ba sabon abu ba ne, dama idan yana da kuɗi gidan karuwa yake tarewa sai sun cinye kaf, sannan yake dawowa ya nemi wasu. Da safe kamar koyaushe suka yi dukkan abin da suka saba, Oji ya wuce makaranta. Suna zaune suna ɗan taɓa hira suka ji horn. Mama ta dube ta tace, "Ki duba mana, ina ga Oga Muhsin ne ya zo." A hankali take takawa cikin salon yanga da jan hankali ta nufo inda motar take, fara ce sol mai bakin gilashi. Sauke glass ɗin yayi, ta ɗan risina ta ce, "Good morning, sir." Yana ƙoƙarin fitowa ya amsa da mata da, "Morning, young lady, ya kike, ya daren naki?" Bata amsa masa ba, ta mato wurin kallon shigarsa na alfarma cikin English wears 'yan gaske. Ya ce, "May I come in?" Shine tambayar da ya katse mata tunaninta. Gaba ta yi yana biye da ita, sai haɗe yawu yake yanda hips ɗinta yake juyawa. Inda ya zauna jiya a nan ya zauna, suka gaisa da mama, ya tambayi jikin nata, ta ƙara yi masa godiya. Ya ce, "Ina Oji ne?" Mama ta ce, "Ai ya tafi makaranta." Sai ya kalli Chioma ta wutsiyar ido ya ce, "Ita wannan ba ta zuwa school ɗin ne?" Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, "Ai kuɗin kenan na tara na registration ɗinta papansu ya kwashe. Yanzu dole ne ta haƙura sai wata shekarar tunda lokaci ya tafi, gashi ba wani kuɗin ne da mu ba. Wannan ne karo na uku da nake tara kuɗin amma babansu yana kwashewa." Tausayin mama ne ya ji ya kama shi, ya ce, "Idan babu damuwa ta shirya zuwa gobe Ta binciko duka nawa ya kamata a kashe har feeding da accommodation nata na shekarar farko, sai in taimaka mata. Zubewa a ƙasa cewa mata yi tana hawaye saboda tsabar farin ciki, yau Allah zai cika mata burinta na karatun jinya a dalilin wani wanda ba addini ko aƙidarsu ɗaya ba. Godiya suka shiga yi masa har mama tana kuka. Ya ce, "Haba, babu komai, ai taimako ne saboda Allah." Ciwo ta zabar ta ce, "Idan babu damuwa sa, zan bincika a yau." Kafaɗa ya ɗaga ya ce, "Shikenan, ki shirya in yi dropping naki a makarantar." Sallama ya yi musu ya koma wurin mota, aiko da sauri ta fito ta nufi motar tasa. A ɗan tsorace ta yi knocking, ya yi mata alamar ta shiga. Wani kasalallen kamshi mai ratsa zuciya da gangar jiki ne ya bugi hancinta a lokacin da ta buɗe murfin motar tana ƙoƙarin zama. A kasalance ta rufe murfin motar tare da naɗewa a gefe guda kamar wacce za a sace. A hankali yake murza sitiyarin motar yana latsa wayarsa, ya kamo karatun Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Nisa'i. Yana bi cikin zazzakar muryarsa kamar tashin sarewa. Sosai karatun ke ratsa dukkan ilahirin jikinta, duk da bata san me ake faɗa ba, kuma ita ba musulma bace. Amma ta tsinci kanta da samuwar nutsuwa sosai. Hankalinsa na kan driving amma yana hankalce da ita har suka iso daidai gate na College of Nursing. Complimentary card ɗinsa ya fito da shi ya ce, "Karɓa, idan kin kammala binciken naki ki neme ni a waya. Mind you, ki fara min text kafin kira yanda zan fahimta, saboda kira baya shigowa wayana da unknown digit." Gyaɗa kai ta yi tana godiya, sanan ta fita. Tana tsaye ya ja motarsa ya barta a nan tsaye tana bin sa da kallo kamar wata mayya. A hankali ta nufi gate ɗin tana zancen zuci, "Oh my God, soyayyar wannan mutumin na neman hallaka ni. Me yasa bana iya controlling kaina duk lokacin da nake tare da shi? Komai nasa gwanin ban sha'awa." Mai gadi ne ya katse mata zancen zuciya ce, "Ina kuma zuwa haka, madam?" Dan risinawa ta yi ta ce, "Ina wuni baba, dama na zo bincike ne idan ba a rufe biyan kuɗin shiga na sabbin ɗalibai ba." Ya ce, "Eh, gaskiya ban sani ba. Amma ki shiga ciki sosai, a nan ne zaki ga wani ofis na farko, zaki shiga ki bincika." Murmushi ta saki ta ce, "Na gode baba." A hanzarce ta isa saboda yamma ta yi, ta samu sakatare a bakin ofis ɗin sai ta yi masa bayani. Ya ce, "Gaskiya kin yi lattin zuwa. Gashi mai gida na ganawa da wasu baƙin, ban da masaniya ko zai samu ganinki, kuma dai an rufe ɗaukar sabbin ɗalibai tun satin da ya gabata. Domin su wayanda aka ɗauka har sun fara karatu, sai ki jira nan da watanni 3 masu zuwa, idan an fidda sabon fom sai ki cike." Wasu hawaye ne masu zafi suka cika mata idanu, ta ce, "Don Allah yanzu babu wani taimako da za a iya yi min? Wallahi wannan shine karo na uku da nake neman admission ban dace ba." Kallon banza ya bi ta da shi ya ce, "Wannan alama ce ta rashin rabo, sai ki canja wata makarantar mana, ko dole sai nan ɗin? Kowa dai ya taso karatun asibiti saboda kun ga ana samun albashi mai tsoka idan an kammala ko?" Hawaye ne suka wanke mata fuska ta ce, "Baba, don Allah a taimaka min, wallahi ba shine dalilin da yasa nake son wannan makarantar ba. Burina na samu ilimi domin taimakawa al'umma, musamman mata da ƙananan yara." Cikin ɗaga murya ya ce, "Tafi can dalla yarinya, mun sha ganin irin ku, sai an taimaka burinku ya cika ku shige asibitin, kuna cin zarafin mata da yaran saboda rashin imani." Hayaniyar su ce ya fito da rajistara ya ce, "Malam Audu, lafiya kuwa?" Cikin girmamawa ya nuna cewa ma ya ce, "Ranka ya daɗe, dama wannan yarinyar ce wai ta zo yin rajista bayan an sanar da ita an rufe." Risinawa ta ce, "Good afternoon, sir." Sama da ƙasa ya kalle ta ya ce, "May I help you?" Bayanin abin da ya kawo ta ta yi masa, ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, ta jira shi minti 30 ya sallami baƙi. Gefe ta koma ta zauna tana godiya cikin zuciyarta. Malam Audu ya banga mata harara ya ce, "Arniyar banza, ai dole ya taimaka miki. Ya gajar fata na sheƙi, ga guntun bujin nan komai a bayyane. Jiya nan yaran musulmai Hausa Fulani makila gurin nan ba masaka tsinke. Juyin duniya amma ya hana su abin da suke so saboda rashin kishin addininsa." Ciwo ma ɗauke kai ta yi domin inda sabo ta riga da ta saba da ire-iren su Malam Audu masu kiranta da arniya. Maza biyu ne da mace ɗaya suka fito daga ofishin, alamun su ne bakin rajistara, shi ma yana biye da su suna ci gaba tattaunawa har wurin motar su. Sai da ya ga tafiyar su ya dawo ya mata alama da ta shigo, cike da ƙwarin gwiwa ta isa ya bata umarnin ta zauna. Ya ce, "Menene cikakken sunanki da profile code na interview da aka gudanar kwanaki, wanda zai tabbatar mana you are qualified for the admission?" Ta ce, "Suna na Chioma Ebuka." Sanan ta faɗa masa code ɗin nata. A laptop da ke gabansa ya saka ya shiga dubawa har zuwa wani lokaci sannan ya dube ta ya ce, "Congratulations, na duba babu wata matsala, amma menene ya hana ki zuwa yin registration ɗin da wuri? Gashi mate ɗinki sun fara karatu tun satin da ya gabata." Ta ce, "Wallahi family issue ne sa. Amma zan yi matuƙar farin ciki idan zaka taimaka min gobe sai na yi." Haɗiye yawo yayi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, idan har zaki bani haɗin kai to baki da matsala." Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Kace me?" Dariyar rainin hankali ya fashe da shi sannan ya ce, Ke yarinya, kar ki ce baki gane abin da nake nufi ba, na san ke yar hannu ce. Is a normal thing a wurin ku. Don haka idan kin aminta, daga nan hotel ɗin da nake hutawa za mu nufa, a nan za mu kwana. Kuma ina mai tabbatar miki za ki samu abin da kike so. A dururuce ta miƙe tsaye ta ce, "Allah ya tsare ni da kwana tare da kai. Haba malam, tsofai tsofai da kai baka jin kunya ma, wai da ni zaka kwana? Impossible." Ya ce, "Oh, haka kika ce? To shikenan, as long as ina wannan makarantar, idan baki bani haɗin kai ba, ba za ki taɓa samun admission ba. Fita daga office ɗina, kuma za ki iya dawowa a duk lokacin da kika canja ra'ayi." A hargitse ta fito, suka ci karo da Malam Audu da ke laɓe a jikin ƙofar yana sauraron komai. Ai kuwa guje ya biyo bayan ta ya ce, "Allah shi ƙara, kuma maganin mai kunnen ƙashi kenan. Ai sai na faɗa miki gaskiya, ki yi tafiyar ki, da yake kina da rabon shan wahala kika tsaya jiran sa, ai ga irin ta nan. Wallahi in dai wannan bunsurin ne. Irin ku dubu da suka aminta da buƙatarsa sun samu nasarar shigowa makarantar nan. Irin ku dubu da suka bijire kuma sun gaji da neman admission sun haƙura. Shawara ɗaya zan baki, ki haƙura kawai. Idan ba haka ba za ki ɓata kuɗi ne da lokacin ki a banza. Idan ma kika ce za ki kai ƙararsa sama, mutuncin ki ne kawai zai zube, babu yanda za a yi da shi domin suke da gwamnati." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.